Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Lantan tana can Sadiq ya kawo mata kayan da za ta sa direba ya kai ta. Ta je salon ta yi lalle da komai kamar amarya. Gidan Sadiq ta tafi direct tana rangaji kamar za ta faɗi haka. Haka ta shiga sai ganin ta yayi tana kuka sosai. Ya ɗauka gaske ne duk ya ruɗe ya ce menene? Ta ce ba Abba ba ne ya ce bai yarda direba ya kai ni bikin ba sai dai idan kai ne za ka kai ni. Ka jira a tashi kuma ka maido ni gida. Bai yarda ba wai saboda samarin zamani. Kuma ni na ce masa ya bar ni ma ina da saurayina a can zai kula da ni. Shi ma zai je. Sadiq baƙin ciki duk ya mamaye zuciyarsa. Hankalinsa ya tashi. A gigice idonsa nan take ya canja har da dafe gefen zuciya. Lantan daɗi ya kama ta tarkonta ya kama. Ta ce amma kar ka damu sai ne mishi waya ya zo ya ɗauke ni ya kai ni shi saurayin na. Amma dan Allah ka rufa min asiri ka ce kai ne ka kai ni ka ji yaya Sadiq ɗina. A tsawace ya fara magana kamar zai tashi gidan. Ya ce wane matsiyacin kike kulawa ban sani ba. Har yaushe kika san shi? Bullanta yake zai damƙo ta tana matsawa har ta je jikin bango. Ta tsorata sosai tunaninta duka za ta sha. Wata uwar tsawa ya buga mata ya ce da ke fa nake ina tambayar ki. Bata san sanda ta fara kukan gaske ba kamar za ta shiɗe ta tsorata sosai. Sassauta murya yana mai da numfashi ya ce shikenan yi haƙuri. Amma wallahi sai kin faɗa min waye ko na harbe ki. An ce miki zan tsaya ina kula ki haka kawai ne? Ba ki da hankali ba kya gane halin da nake ciki? Kin san yadda nake kwana da ke kuwa ina tunanin ki? Sai kuma ya ja tsaki ya koma kujera tare da zama. Sa'adat tana kuka an tsorata da ƙyar ta share hawayenta. Za ta fita daga gidan. Muryarsa ta ji ya ce shi ɗan iskan zaki kira ko? A'a gida zan je. Ƙarfe nawa ne event ɗin? Ƙarfe 9 na dare ne na manyan yara ne. Baki ya taɓe ke dai ki ce za ki je wajen ɗan iskan saurayin naki. To zan kai ki ƙarfe 9. Zan zo. Ta ce ai wajen make up yanzu zan je sai dai kai mun waya sai ka ɗauke ni a can. Ok je ki. Kina gamawa ki kira ni a waya. Sa'adar da murna ta ce to tare da ficewa tana dariyar jin daɗi. Sadiq kuwa tunanin yadda zai ƙona saurayin Lantan zuciya yake yi. Sai ya yi maganinsa da kansa zai janye. Motar Sardauna ce ta tsaya a wajen gidan Ramlat ta ƙara wanka tare da ɗauko kayan da za ta sa ta fito. Ta shiga suka wuce wajen kwalliya. Sardauna yana kai ta ya wuce wajen aski aka yi mai wani sabon style. Ya yi kyau sosai an ƙara fito da sajensa kaɗan da gemu ga shegen aski mai kyan gaske. Kana gani ka san na manyan yara ne. Sardauna kuwa gida ya koma ya fesa wanka ya fara shirinsa. Wajen ƙarfe 8:30 an fara kwasar mata ana kai su. Naufal tun da ya ga Nabila mai kama da Sardauna ya maƙale mata. Ya ƙi wa Sardauna komai sai abin da Nabila ta ce yake yi. Shi yake zirga-zirga da su tare da ƙawayenta. Shi ya kai su can ɗin ma. Sardauna sai da ya zage shi sosai sannan ya dawo wajensa. Zik kuwa iyaye suka kai da sauran wasu. Komai na cikin wajen da ake dinner ɗin white ne and pink. Decoration ma haka. Wajen kansa abin kallo ne ya sha kyau. Kowa ya hallara a wannan wajen wasu kuma da motarsa suka wuce kawai direct. Kai haɗuwa ta kai haɗuwa kowa ka gani wanka ya haushi iya wanka na nunawa a duniya. Kowa ba baya ba ne a wajen. Lantan ake jira ta shigo Nabila ma ta matsu. Amma sai ta ce ga su nan amma shiru-shiru. Ana jiran Sardauna da Ramlat su zo ƙarfe 9 za a fara ba African time. Dalleliyar motar Sadiq ce ta tsaya a wajen. Ho ho ho! Takalmin Sa'adat ma kawai abin kallo ne shigar farare suka yi karkar. Su ma kusan duk kowa da yake wajen shigar farare suka yi sai masu ash da kuma light color. Kusan dai farin ya fi yawa. Sai da masu tsarawa suka tsara ko kin zo ba irin color ɗin to za a baki kyauta. Momin Sardauna ce ta shirya wannan da kuɗinta ba ruwan wani. Ta ce ba zai yi a yi kala barkatai ba za a ɓata show ɗin. Duk wanda aka gayyata an faɗa masa. Wanda bai zo da su ba babu takura. Momi ta ɗau nauyi.
Kuma size ɗin mutum kowa zai samu saboda teloli aka ba oda su yi su kala-kala. Wasu ma sun zo da nasu amma sai da suka karɓi na Momi. Momi ita ce ta je ta ƙara tsara wajen. Sardauna ma sai labari masu wajen suka bashi. Ai ta zo ta gama komai. Lantan da Sadiq ƙanshi da walwali suke yi, suka shige riƙe da hannuwan juna. Ai nan suka ga wanka iya wanka, kowa walwali yake yi. Kuma ba mutane aka tara da yawan gaske ba, a'a. Tsarin Turawa aka yi abin daidai daidai. Abin mamaki sai ga su Cucu, Ami har da Profesa. Familin shi gaba ɗaya su ma suna sheƙi. Profesa ya sha suit har da riƙe wata sandar girma ta ƙarfe fari. Hajara budurwar dakta ma ashe ta san Fadila da Fa'iza 'yan Zaria ne ƙawayenta. Sai ga ta cikinsu tare da dakta ya sha wanka. Ba za ku ce Jibrila ba ne. Mata har kallonsa suke yi ana yabawa, bai san taron tsohuwar budurwarsa ba ne. Firdausa, Habiba da sauran 'yan citta har da Bature Boss da ƙannensa da suka zo daga can Turai ya ebo su, su ma sun zo wannan shagalin. Amma su a hotel suke zama. Abokan Sardauna har da Turawa da kuma wasu na ƙasashen Afirka duk sun iso wajen wannan taro. Ƙannen Ramlat da iyaye ba a magana. Fahad an girma sai kallon 'yan mata yake yi. Ma'aikatan sai zagaya suke yi, mata da maza su ma sun sha wanka kamar da su ake dinner. Su Cucu ana zaune kusa da Profesa, shi ma dai Profesa ba a bar shi a baya ba. Sabuwar motar da daɗin Sardauna ya siya masa ta fi miliyan 30, ita ce direba ya ɗauko Sardauna a bayanta ya bi ta can wajen make-up ɗin Ramlat. Ta fito, Sardauna har da ƙara murza ido kamar ba Ramlat ba ce, kamar Balarabiya ko Baturiya. Tana shigowa wani bala'in ƙamshi ya dake shi. Ita ma Ramlat kallon mijin nata take yi kamar wani ɗan sarkin Amerika. Wani wanka da ya sha mai lanƙwasa, abin ya wuce sanin mutum a ƙasar nan. Motar ma fara ce ta gaske wacce ta fi ta kowa a wajen kyau da tsada. Ta tsaya, Sardauna ya fito tare da buɗewa sarauniya Ramlat. Wayyo, ai duk sai miji da matar da suke wajen suka raina kansu. Shigar su Ramlat da Sardauna pink colour ce da fari kaɗan, su kuma al'ummar ciki white, cikin wajen kuma pink and white decoration. An haɗa da ya ba da kalar pink and white. Sardauna suit ya sha, kamar a jikinsa aka ɗinka saboda komai ya tafi daidai. Abinka da ɗan gayu, wandonsa pencil ne pink color. Top ɗin pink, ta ciki fara mai dogon hannu. Necktie kuma shi ma pink, takalminsa fari ɗan gaske. Ramlat kuma wedding gown ce pink gaba ɗaya, ita ma cif cif da ita. Da abin sawa saman kai irin na Turawa, ta baya kuma rigar mai tsayin gaske tana jan ƙasa sosai. Takalminta mai shegen tsini fari ne da fos fara. Sardauna yana riƙe da hannun Ramlat ana wata tafiya ta ƙasaita. Masu kyamara ana ta walwal sai haske su ake yi ba ji ba gani. MC ya ba da sanarwa ango da amarya za su shigo. Kar ku manta wedding party ne fa na yau. Wata waƙar love aka sa musu ta zamani ta Turanci, ana watsa musu golden buzzer har suka zauna a seat ɗinsu. Nan Ramlat ta hango 'yan uwa da abokan arziki. Ba a magana, kowa ya hallara a wajen. Mutane dai ana ta ciye-ciye tare da shaye-shaye, ana cashewa ana gwangwajewa a wannan waje. Save yourself ake ta faman yi, kiɗa na canja salo. Naufal da Nabila sun cashe, dangin amarya, dangin ango, ƙawaye da abokan arziki kowa ya ba da nasa kalar. Sa'adat Lantan Sadiq ya haɗu da wasu friend ɗinsa, bai sani ba sai da aka zo wajen duk ya ga yana da abokai sosai. Su Jidda Zaria suka janye Lantan suka shige filin rawa kowa da kalar tasa. Sardauna da Ramlat sun musu liƙi sosai. Ramlat ta yi mamaki wai Lantan ce ta dawo haka. Nan ta fesa a Sardauna, ai sai da ya kalle ta tare da cewa Allah mai iko kenan. Kowa da yanda ya tsara masa. Dabta tun da Ramlat ta shigo ya tabbatar ita ce, don har tambaya ya ƙara yi aka tabbatar masa. Kuma ga kawu ya gani ya kusa suma, tsohon so nan ya motsa amma ya danne saboda Hajara na kusa. Profesa kuwa har wajen su Ramlat ta sako riƙe da hannun Muhammad suka gaisa da sauran manyan nata da iyaye kamar Larabawa. An yi hotuna sosai sai ga Asma Baffa ta fito mai rabon kaji. Kowa ya ci guda. Ta amarci ce aka ba wa kowa tasa aka ce a yi brush da kaza.
Masu tafiya da ƙatuwar jaka har da leda kwaɗayayyu duk sun jefa tasu a cikin leda. Shi ya sa dama Momi ta ce a sa ta a yi wrapping, a sa ta a yi wrapping kowacce a bata. In mutum yana so ya tafi da abarsa ya tafi da ita. Har da masu samun bibbiyu, wasu uku uku, wasu huɗu. Momi ta fito ta raba atamfofi masu kyau 'yan 8,000 8,000, kowacce kalar tata daban. Wannan rana ba wanda ya so a tashi daga wannan dinner, sai wajen ƙarfe 3 aka fara wucewa gida. Ana kwashe waɗanda za a maida masaukinsu. Ramlat da Sardauna ma su ne ƙarshen tafiya. Ɓangaren Sardauna ta wuce suka yi wanka ya gasa ta sosai. Tuni an shirya jaririya tana bacci. Na aka kawo musu jaririyar suka kwanta sai bacci. Jaririya na gaban Sardauna ya koma shi ne mai jegon. Da safe da wuri aka fara raɗa suna a masallaci, ta ci suna Fatima, wato Mami. Ana kiranta da Little Mami. Mami sai murna take an mata takwara. An yanka sa da raguna, ba a bar shi a gidan ba, yana can gidan masaukin baƙi. Su Abu sun ware ɓangare guda suna ta suya. Da yamma Lis gidan Sardauna ya ɗau decoration kamar a Indiya, an kawo gasassun raguna da kayan sha da su tea, lemuka, kofi, abinci iri-iri ga su nan. An sha wani kalar wankan. Ramlat les ta sha da Little Mami ta sha kwalliya cikin kayan yara masu tsada da kyau. Ana ta walima. Mai wa'azi tana gefe. Ana ci ana sha, Sardauna shi ma ya faso da abokansa aka sha hotuna. Ƙarfe 5 aka fara sai ƙarfe 9 suka gama, an sha hotuna. Washe gari again partyn na Daddy ne, ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 12. Wannan rana ma da jaririya aka je. Ramlat da Sardauna an sha kyau, material ta sa gown mai mugun tsada da kyan ɗinki kamar a Turai. Sardauna kuwa yau kamar wani yarima ɗan sarki, wani yadi ya sa mai laushi, ruwan toka da golden. Haka Ramlat ma nata colour ɗin shi ma iri ɗaya. An sha buduri, an ci an sha, an yi rawa an gaji. Mami daga baya Little Mami ta karɓe ta goya ta aka tafi da ita gida. Wai ta gaji cewar Sardauna, kiɗa zai kashe mata kunne. An yi watsi da naira a wannan wajen ba a magana. Washe gari kuwa dukkan baƙin da suka zo na nesa kowacce an ba ta ₦10,000 a cikin envelope. Daddy ya musu booking ɗin jirgi suka koma gida lafiya lau. Shar cike da murna domin wasu kuɗin da suka samu washe gari sai tafiya kasuwa aka dinga rage zafi. Ana siyan kayayyaki. Kwana 2 da gama biki an gama gyara ko'ina, kai ka ce ba a yi wani shagali ba. Dama harka a nutse aka yi ta ba hargitsi. Kai ba za ka ce an yi wani taron jama'a ba a cikin gidan saboda gayu. Saboda gayu. Naufal ne kaɗai bai tafi ba, yana nan a ɓangaren Sardauna. Sai ya daɗe a Abuja saboda Nabila. Kwana 3 da gama suna kowa ya daidaita yayin da Ramlat da Muhammad suka kira baƙinsu aka yi musu an je gida lafiya. Mami ta tsaya yanzu sosai take gyara Ramlat. Ita ma Ramlat har gidan gyaran amarya take zuwa ana mata gyaran jiki. Kusan kullum sai Sardauna ya kai ta ya ɗauko ta. Wata rana kuma Nabila, Nabil ko Fahad duk suna tuƙa mota, su suke kai ta su maido ta. Sardauna ya dawo daga aiki, Naufal ya iske a falonsa ya sha wanka yana kallon ball. Jikan Mami, baban Mami na Ramlat, ka dawo kenan cewar Naufal. Muhammad ya ce kai ni fa ka ishe ni, ka dinga zama a ɓangaren ka da na baka mana. Sai ka zo ka wani zaune min a nan in case in Queen ta shigo fa. Sai kallon mana sirrin ɗakuna kake, ni fa ba goro ba ne, ka sani da iyalina. Naufal dariya ya saki ya ce banza, mu ma za mu shigo ne, har yaushe ka zama mutum za ka yi mana wani iya yi. Matarka ina ruwana da ita. Wallahi ɗazu ma na je wajen Mami tana can ko mun daɗe muna hira. Je ka yi wanka ka ɗauko min daughter ɗinmu na ganta. Wallahi kun iya haihuwa wannan zuƙeƙiya haka. Dariya Sardauna ya suka tafa irin na abokai. Ya ce ‘yata dai ba tamu ba. Na haifi ‘yata ka zo kana cewa wani taku? Ka daure ka yi taka kai ma. Na ƙosa ma na je na ganta, ban ma san irin son da nake wa ‘yata ba da matata wallahi. Kamar na haɗiye su. Wai kai ɗan iska da jegon ma kake tarewa kuke kwana a wajensu? Naufal ya tambaya. Ya ce kai ranar da ta haihu ma to yaro ni ne mata wankan jego kuma muka sha baccinmu. Kai har yau ni nake mata ma. Naufal ya ce tab wallahi ba zan iya ba. Kai ni fa mace ko period take yi ina ganin ƙyanƙyaminta nake yi.
Ka san dai na fi ka tsafta da ƙyanƙyami ko? Cewar Sardauna. To kawai ka daina cewa komai malam. Baka san so ba, baka san ma daɗin aure ba. Baka san me ake ji ba shi yasa kake wannan katoɓarar. Naufal yana dariya ya ce ka ji ɗan iska ni zaka faɗa wa haka? Kar fa ka manta sanda muna Ingila ni na sha yin soyayya da 'yan mata. Kwanciyar ce dai kawai ba a yi ba. Kai ne ma baka san komai ba lokacin kana wani iya yi kai mai tsafta. To bari ka ji. Ba kalar harka da ban sani ba ta aure. Taɓe baki Sardauna ya to yanzu ribar uban me ka ci? Da me ka fi ni? Ai gashi na yi aure na da kuɗina na kaina. Sannan da 'yata ya fi min kula-kulan mata 'yan iska masu watsa kansu a titi. Ai ƙanwarka za ka bani yanzu wallahi. Kuna kama kuma na tuba ma. Ai na daina ko riƙe hannun mata in dai za a bani Nabila. Taɓe baki Sardauna ba wani ni ba ruwana ba wani sanin yaran nan na yi ba. In sun baka ina murna amma ni ka daina sani a cikinsu. Kai fa ɗan iska. Naufal ya ce kai fa ɗan iska ne. In dai ba mami da Ramlat ta ƙauyen Jigawa aka ce ba, ba ka ganewa. Ɓata rai Muhammad ya ka daina kira min sunan mata. Ka daina kira min sunan matar sunna kuma wallahi za mu yi faɗa matuƙar za ka ce matata 'yar ƙauye ce. Aikin banza. Nokin suka ji an yi Sardauna ya buɗe. Ramlat ta bayyana. Sanin Naufal na nan hijab ta sa a saman kwalliyar da ta sha dama ita ba kwalliya ta cika da yawa ba. Fauda ce sai jan baki sai kwalli da ta ɗan zizara. Amma sai ka ganta shar ta yi kyau ba wani shirman kwalliya a fuskarta. Sardauna ma bai son wannan yawan cika kwalliyan a cikin fuska. Little Mami ce a hannunta ta sha wanka suna ta murmushi. Ramlat ta yi tare da cewa na ji ka dawo ban ganka ba tuntuni. Muna zuba ido amma shiru. Muhammad cikin salon kallonsa ya ce ga yaron da ya riƙe ni da surutu ko wanka ban yi ba. Naufal ya ce amarya kawo min ‘yata. Ramlat ta kai mishi ‘yar bebi tana ce masa yanzu Nabila ta shigo tana wajen mami. Naufal ya ce sai na baki tukuicin albishir kafin na bar gidan. Naufal ya ce sai na baki tukuicin albishir kafin na bar garin nan. Dariya suka yi gaba ɗayansu Muhammad ya ja Ramlat jikinsa mu je ki min wanka. Kai ku karɓi ‘yarku wallahi ba ku isa ba. Zance zan tafi nima. Dole ka jira mu cewar Sardauna. Ramlat ta janye mijinta har toilet ɗinsa na alfarma. Wanka ta yi masa tare da shirya shi fes kamar wani ango yanda ya sha shadda. Kai ka ce ɗaurin aure zai je. Wai duk kwalliyar Ramlat ce aka yi mata ta daban ita ma ta dinga gani. Suna fitowa Sardauna ya amshe ‘yarsa ya zauna. Naufal ya miƙe ya bar falon sai ɓangaren mami wajen Nabila. Naufal yana fita Sardauna ya ja Ramlat jikinsa suka ci gaba da wasanninsu. Mami ta yi ta yi a aske wa yarinyar gashi Sardauna ya hana ya ce za ta yi muni. Sai ɗan kaɗan suka rage mata. Sa'adar Lanta ana gama harkar shagalin Ramlat ta yi shirin tafiya ƙauyensu. Sadiq ɗinta bai ga saurayin da Lantan ta ce mai ba. Shi a tunaninsa shi zai kai Lantan ƙauyensu. Kawai ya ce ta shirya zai yi direbin ya kai ta da kansa. Saboda kar ta kira saurayin ya kai ta. Murna wajen Lantan ba a magana mutanen ƙauye za su san ta ci gaba. Sun sha wanka ita da Sadiq matar Abdullahi da yaranta da shi ma mai gidan Abba sun rako ta har motar Sadiq tare da haɗa mata 19 ta arziki. Sadiq ma ba a bar shi a baya ba mota ya ja suka tafi suna ɗaga musu hannu su ma haka. Suna hanya Sa'ada sai zuba surutu take yi tana bin wata waƙar Justin Bieber. Suna kusa da fita daga Abuja Sadiq ya kira direbansa ya zo shaf-shaf ya karɓi direbin tare da komawa baya shi da Lantan. Direba ya ja su cikin nutsuwa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, kai da ka ce za ka iya driving? Na fasa ne kawai, kai dai kawai ka ce rago ne, ba ka da ƙwazo. Murmushi Sadiq ya saki yana aikinsa na karatun magazine. Gemun Sadiq take ta kallo tare da sajensa da suke ƙara masa kyau sosai. Yana kallon ta ta gefen ido muryarsa ta ji ya ce za ki same shi kwanan nan. Lantan ta ce me fa? Abin da kike tunani. Kanta ta ɗauke gefe tare da kallon windo. Lemon kwali Sadiq ya miƙa mata. Tana ta murmushi ta karɓa tare da cewa na gode. Snack da yawa ya ƙara miƙa mata. Lantan akwai son zaƙi har da ƙyalƙyala dariya tare da cewa maiƙo da zaƙin nan nan muka fi kauri. Ya Sadiq ashe kai ma kana son zaƙi iri na. Ke dai na siyawa kawai ni kin taɓa gani na ci zaƙi?
To gaskiya ka dinga ci, yana ƙara sa mutum ya rage ƙiba. Dariya ta kama Sadiq ya ce, zaƙin ko? Lantan ta ce, ƙwarai ma kuwa. Da confidence ta ce yakan wanke ciki ma tare da ɗauraye hanta da ƙoda. Ba Sadiq ba wannan karan, har da direba a sheƙewa da dariya, kamar kayan wanki har da ɗauraya, cewar Sadiq. Lantan ta ƙara cewa shi fa yake sa ni ƙoƙari a school, domin a cikin integrated science da civic education duk za ka ji ana faɗin waɗannan kayan zaƙin suna washe ƙwaƙwalwa tare da goge memory da ke cikin ƙwaƙwalwa ta koma fresh. Direba ya ce, ke 'yar nan, kayan fulawa ne da siga. Direba ya ce, ke 'yar nan, kayan fulawa da siga ne fa. Lantan ta ce, yo baba, kai me ka sani? Ba boko ka yi ba, ka daina tsoma baki a zancen 'yan makaranta, ka ƙyale mu. Wannan harkar ta 'yan boko. Shi ma kaftin ɗin iya na soja ya sani, ba irin nawa ba, watan shi ilimin harbi gare shi. Dariya suka ƙara yi gaba ɗayan. Sadiq ya ce, Allah ya bar min ke 'yar makaranta, ɓangaren lafiya za ki karanta kina gama sakandare ɗinki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.